Ita kuma biɗa tana da wasu irin hatsari guda biyu. Hatsari na farko da biɗa take da shi, mai ita yana da wahalar ya tuba. Yanzu mai shan giya zai iya tuba da wuri, mai zina zai iya tuba da wuri, ɗan luwaɗi zai iya tuba da wuri, amma ɗan biɗa da kyar zaka iya sa ya tuba. Kun san dalili? Sufyan ibn Uyayna yace al-bid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siyah. Yace biɗa shaytan ya fi murna da ita fiye da sabo. Aka ce me yasa? Yace fa innal ma'asiyata yutabu minha. Idan ka je ka samu mai shan giya ka ce Allah ya hana, sai ya ce Allah ya shirye mu. In ka samu mazinaci ka ce Allah ya hana, sai ya ce Allah ya shirye mu. Ana sa ran ya tuba. Wa amma biɗa fa innaha la yutabu minha. Amma idan ka samu mai yin biɗa, yanzu ka samu wanda yake maulidi, ka ce masa babu kyau, sai ce wai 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 wai, hanyar annabi za ka raba ni da ita? To billahi da zai babu wanda ya sa. Kaga mai shan giya da ka ce mai ba kyau zai yadda. Duk mai yin sabo, mai kisan kai, da ka ce ba kyau zai yadda. Amma mai biɗa in ka ce masa ba kyau, rikici za ku yi da shi. Gani yake za ka raba shi da hanyar annabi, gani yake za a samu matsala. Me yasa? Saboda yana da aƙidar abin da yake lada zai samu, alhali abin da yake ya saba wa Allah. Annabi ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk mutumin da ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda ba a ciki yake ba, ba ni na kawo shi ba, ni annabi, to fa huwa raddun, an maida mashi da kayansa. Bayan ya saba wa Allah kuma idan ka masa wa'azi ba zai karɓa ba, sai ya ce ai shi lada ma Allah zai bashi. Aiki ya same ka jajawur ko bai same ka jajawur ba? Aiki ya same ka jajawur, aiki ya same ka jajawur. Shi yasa tuba daga biɗa yake da wahala, sai ka daure zaka iya tuba daga me? Daga biɗa. An ba ka daure ba, ba za ka iya ba. Wannan shine matsala ta farko da biɗa take haifarwa. Matsala ta biyu da biɗa take haifarwa, ita biɗa ita ce director protocol ta shirka, ita ce director protocol ta kafirci. Idan kafirci zai zo nan Brussels, ba shi zai fara zuwa ba, zai fara turo biɗa ne ta fara zuwa. Idan biɗa ta zo ta samu gindin zama, to sai ta gaya wa kafirci yanayi ya daidaita, kafirci yana iya karasowa. Shi yasa duk inda kuka an yi kafirci a tarihin duniya, ba kafircin aka fara ba, biɗa aka fara kamin a je zuwa ga ina? Kamin a je zuwa ga kafirci. Allah ka gafarta mana. Wannan ne dalilin da yasa da Annabi Nuhu ya zo yana yin wa'azi, sai ga kafirai suna cewa wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
To ku saurara ku ji. Da Wadda da Suwa'a da Yagusa da Yaƙuka da Nasara, wayannan guda biyar asali ba gumaka ba ne, manyan maluma ne na sunna. Manyan maluma ne na me? Na sunna da suka karantar da aƙida. Bayan sun mutu, shedan yana so ya halakar da mutane, ya zai yi? Sai gaba ya fara introduce musu biɗa. Biɗa ce kamata ya fara introduce musu ita. Sai shedan ya zo ya same su, ya ce da kun ga wayannan manyan maluma sun yi wa addini aiki? Suka ce ƙwarai da gaske. Ya ce bai kamata ku bari a manta da tarihinsu ba. Wannan zai kama hankali ko ba zai kama hankali ba? Zai kama hankali. To abin da ya kamata mu yi shine duk lokacin da za mu yi addu'a, su ma mu sa su cikin addu'a. Daga nan suka mai da shi ka'ida, duk wanda zai yi wa'azi ko zai karantarwa sai ya musu addu'a. Sai ya Allah ka gafarta wa Ya'uka domin ya yi wa musulunci aiki. Ya Allah ka gafarta wa Yagusa. Ya Allah, sai an kirgo su. Shedan ya samu step na farko. Sai ya sake dawowa ya ce to ai yanzu wannan addu'a in za ku rinka yi, ku rinka yin ta a majalisin da suka karantar, za ku fi tunawa. Daga nan sai aka rinka zuwa majalisin da suka karantar ana yin addu'a. Shedan ya kai su step na biyu. Sai ya sake dawowa ya ce abin da ya kamata ku yi, ku yi statue nasu, ku aje a wannan wuri domin in kun gansu ku rinka tunawa da su. A lokacin ne sai aka yi gumaka aka aje, ba dan abota wa gumakan ba, dan idan an gani a tuna da wayannan maluma, yau maluma addu'a. Daga nan shaidan sai sake dawa sai ce idan za ku yi addu'a ku roƙi maluman mana, ai su za su miƙa addu'a ku zuwa wajen Allah, Allah zai karɓa da wuri. Daga nan sai aka dawo in za a yi addu'a maluma ake roƙo. An shiga cikin shirka ko ba shiga cikin shirka ba? Daga nan an shiga cikin kafirci. Amma daga ina aka fara? An faro ne daga bidiya. Wai kuturu da ya ga mai kasbi ya ce mu ma daga nan muka fara.
Kenan daga biɗa ne aka faro, sannan sai aka yi kaka, sai ya zama da an gangaro, an gangaro. Da an je a samo lada ne, maimakon a samo lada sai aka samo me? Sai aka samo shirka, aka samo kafirci. Wai bunsuru ya je barbara, daga ƙarshe sai ya dawo da ciki. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. To abinda wannan yake gwada maka shine biɗa ita hatsarinta ita ce za ta yi maka talallabiya har ta kai ka cikin shirka ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga da abubuwan da ake yi, dukkan wayanda suka taso da ƙasashen Afirka mun san cewa idan aka zo shekara za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya zo su karanta Alqur'ani mai girma, a karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a cusa wa yara. Matakin farko matakin mai kyau ne, amma inda aka samu matsala shine biɗa ne, ba sunna ba ne. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai yi ba. Me ya mai da shi biɗa? Annabi bai ce a yi ba. Me ya mai da shi biɗa? A zamanin annabi ba taɓa samun sahabin da ya yi a gaban annabi, annabi ya amince ba. Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Aka ce, "Me yasa kake azumi ranar Litinin?" Yace, "Saboda murnar ranar Litinin aka haife ni." Kenan idan kai azumi ranar Litinin dan murnar haihuwar annabi, ka yi sunna ko baka yi sunna ba? Sai shaidan ya ce, "A ku bar wannan, ga Kiristoci suna yin Kirsimeti, su yi taro, abin ya bada sha'awa saboda tuna Annabi Isa. Ai Annabi Muhammadu yana gaban Annabi Isa, shi ya kamata a yi wa." Shaidan ya kawo shawara ko bai kawo shawara ba? Ya kawo shawara, sai ta kama hankali, sai aka fara. Yanzu ku je ƙasashen Afirka ku ga abun ban mamaki. Yanzu abun ya canja daga yadda ake yin shi da, ya canja ya koma wani abu daban. Yanzu idan za a yi maulidi, za ka yi mamaki. Za a ɗinka kayan irin na Kiristoci yan bibi, za a je coci a karɓo hayar ganga badujala,